Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Sunana Ahmad Aliyu daga jihar Jigawa, Nuru Haq News. Za ku ji daga bakin jama'a dangane da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mai gida, ya sunanka da Allah?
Sunana Abubakar Siddiq.
Me za ka yi cewa game da rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Eh to, abin da zan ce shine dai Allah ya yi masa rahama, ya gafarta masa, ya yafe masa zunubansa.
To, godiya muke, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum, ya sunanka?
Wa alaikum salam, sunana Muhammad Ahmad.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 35.
Me za ka ce game da rasuwar tsohon shugaban ƙasa?
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah abin da ya masa, abin da ya mana Allah amana, abin da ya mana Allah ya masa idan.
Assalamu alaikum, ya sunanka?
Hassan Ibrahim.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
Me za ka iya cewa game da rasuwar tsohon shugaban ƙasa?
Eh, mun ji labari Buhari ya lokaci yayi ya mutu. Babban abin da zan ce kawai, zai je dai ga abin da ya shuka, zai je girbe. Gaskiya ni ba na mara wani fatan wani alheri ko wani abin nan, saboda irin azabar da muka yi a wannan ƙasar duk ya gigita mu. Yi ne babbar matsalar Najeriya ya zo sa ma cikin wani halin, ya Tinubu ya zo ya dora. Don haka ni ba zan mara wani fatan alheri ba gaskiya.
To shikenan, babu damuwa, godiya muke, Allah saka da alkhairi. Ya sunanka arama?
Mustapha.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 18.
Me za ka iya cewa game da mutuwar tsohon shugaban ƙasa?
Kawai sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Godiya muke. Assalamu alaikum, mai gida, ya sunanka?
Amma alaikum salam, sunana Hamza Abba daga Shekara ta 24.
Shekarunka nawa? Me za ka iya cewa game da rasuwar shugaban ƙasa?
Game da rasuwar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai dai mu ce Allah ji kansa, Allah gafarta wa, Allah ya sa ya huta.
Godiya muke, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum, aran masu, ya sunanka?
Sunana Muhammadu Aminu.
Shekarunka nawa?
Shekaru na wallahi ban sani ba.
To, me za ka ce game da rasuwar tsohon shugaban ƙasa?
A to, dama kowa ya mutu, dan kowa ya mutu lokacin sa ne.
To masha Allah, ya abin da ka iya cewa kenan?
A to, me zan ce? Ina da wani abin da zan ce ne? Mu je mu gaure dai a can kawai.
To godiya muke, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum, ya sunanka?
Kana magana ne da Andu.
To, shekarunka nawa?
Ina shekara 20.
Me za ka cewa game da mutuwar tsohon shugaban ƙasa?
Eh, mutuwar tsohon shugaban ƙasa, muna mishi addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa kuma Allah ya gafarta mana.
Amin.
Sai dai kuma mu tsakaninsa da Ubangiji muna nema Ubangiji Allah ya yafe masa. Tsakaninsa mu kuma da mu, sai dai idan Allah ya taimaka mun je mu can sai a san yadda za a yi.
To godiya muke. Ya sunanka?
Sunana Kawun Sido Hadeja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 20 da wajen bakwai.
Me za ka iya cewa game da mutuwar shugaban ƙasa?
Allah ji kansa, Allah gafarta masa.
To godiya muke. Ya sunanka?
Saidu.
Shekarunka nawa?
22.
Me za ka iya cewa game da mutuwar shugaban ƙasa?
Shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kenan?
Eh.
To, wannan mutuwa dai ba abin da za mu iya cewa, sai dai Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa.
Amin.
Shikenan mu.
Kai faɗan wa. Ya sunanka?
Sunana Adamu Muhammad.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 18.
Me za ka faɗa?
Abin da zan ce, sai dai in ce Allah ya ji kansa, Allah ya sa can ya kwana.
Amin amin. Assalamu alaikum, ya sunanka?
Sunana Buba.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 18.
Me za ka cewa game da mutuwar shugaban ƙasa?
Eh, Ubangiji Allah ya ƙara rahama a kabari. In kuma ba haka ba, Allah ya dudduke shi a cikin kabari.
To masha Allah. Assalamu alaikum, ya sunanka?
Sunana Muhammad Haruna Bala.
Shekarunka nawa?
Shekaru na 25.
Me za ka cewa game da mutuwar tsohon shugaban ƙasa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hakikanin gaskiya mun kaɗu da mutuwar da jin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari. Muna masa addu'ar fatan Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah sa can tafuna, Allah ya yafe masa kurakuransa.
Amin hayya kai, mun gode.
Ta masa, Allah ya masa rahama.
Shekarunka nawa?
Zan kai shekara 24 haka.
Me za ka cewa game da mutuwar tsohon shugaban ƙasa?
Eh to, abin da zan ce gaskiya shine za mu yi masa fata yadda muke yi wa kowane musulmi na duniya idan ya rasu, abin da za mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, abin da ya na kuskure kuma Allah ya yafe masa, abin da za mu ce kenan.
To masha Allah, godiya muke.